Ni da girma na da mutunci na a garin nan? Wallahi ba isa ba. Nan ne gidan ko? To billahi allazi la ilaha illa hu, idan na shiga gidan nan ya raba ni da shi sai Allah. Ba dai ni ba, ni za a yi rashin mutunci, ina zuwa.
Ina alfahari da ku. Ke kuma Fadila, ki gode Allah kin yi dacen miji. Mijinki mutumin kirki ne wanda zai aure ki. Kuma ina muku addu'a Allah ya kawo muku wanda ya fi shi zama mutumin kirki. Abin da ke burge ni, al'umma a gari suna min kallon mutumin banza. Suna tunanin ƴaƴan lalatattu ne, sai kuma Allah ya taimake ku kuka kare mutuncin kanku, sai kuma Allah ya kare min ku. To ku ci gaba da riƙe wannan mutuncin naku.
Ni za a yi haka a garin nan? Ni za a yi wa haka na ce a sararre tambaɗaɗɗe abokin Sani Indomi? Ba abin da kuka iya sai tambaɗa kwararo kwararo lungu lungu. Ba ni kuɗi na.
Haba, yanzu a gaban iyalina ki zo kina ɗaga murya, maƙota ma suna ji.
Haya gaga a gaban iyali, ha wani iyali gare ka? To barka ji in gaya maka, idan iyali sun fi haka, idan mutane sun kai dubu, billahi lazi la ilaha illa huwa sai na tara maka jama'a. Saboda haka ka bani kuɗi na, ka manta yadda muka yi da kai?
Ya muka yi?
Barau?
Hajjaju.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Kai kake nan kenan kana tunani.
Wallahi ina nan ai.
To ya gajiya? Ya gida?
Alhamdulillah. Lafiya lau Hajjaju.
To, ya aka yi?
Hajjaju kin harka kasuwa.
Haka ne.
Wallahi wasu kayan da aka zo da su masu sauƙi. Ni kuma babu kuɗi a hannuna. Shi na zo ki dan bani in je in juya. Abinda Allah ya hore sai in kawo sai mu kasafta. Wallahi.
A'a Barau. Kar ka manta fa na baka wancan kuɗin baka dawo min da su ba.
A'a ina ai ba za a haka ba.
Ba fa na son a samu matsala.
Kar ki damu.
Kar fa a samu matsala.
Ayya, kar ki damu.
To shikenan.
Ajiya, za a haka ba kaya aka kawo kin san riɗi da albarka. Yanzu ana nan an sauƙi an baje kaya a kasuwa sai dai ba kuɗi.
Ni dai ba na son a samu matsala Barau.
A'a ina haba.
Saboda ka ga wancan da na baka baka kawo ba, yanzu kuma ka zo in baka wani. To, yawwa.
Ina hajiya. Sha Allah. Sha Allah.
Idan an samu fa matsala fa ba za ka faji da daɗi ba. Ka bani fa da mutunci.
A'a kai kai kai.
Gashi.
To, yanzu idan na je hajiya ko buhu ɗaya aka samu aka sanar riɗi.
Eh.
Je da ɗan auna sai kiga an ɗan samu abin da aka samu sai in kawo miki naki ni ma ɗan saka wani ba juna.
A'a. Barau.
A'a.
Na san dai yanzu duk sana'an da zaka yi, in dai juya ta zaka yi, insha Allah Allah ya sa maka hannu, da inda wata 2 yayi an dawo da kuɗi.
In Allah ya yarda ma in Allah ya yarda ba zai kai wata uku ba.
To ni na baka wata 3.
Ai harkar riɗi akwai albarka. Da na je yanzu na samu buhu ɗaya in na sayi buhu ɗaya in na auna in Allah ya yarda ba za ma kai wata uku ba.
Barau.
Insha Allah.
To shikenan, ba matsala.
Insha Allah Hajjaju. Tashi Hajjaju.
Yawwa. A ga hanyar gidan nan.
Au na manta.
To a gaida gida. Oh. Ikon Allah. Bari in tafi inda za ni.
Ana taka Allah na tashi.
Gaskiya.
Ina Ma'u?
Gani a zaune.
Ma'u, kin ga ikon Allah ko? Dare ɗaya Allah kan yi bature.
In ji Hausawa.
Riƙe wannan kiga.
To.
Kuɗin shefe na sati ɗaya kenan.
Eh?
Sati biyu.
To.
Sati uku. Sati huɗu. To ki lallaɓa su a ci sati 4 da wayannan wata guda.
Ha Barau. Duk wannan kuɗin da nake gani a hannunka, ka rasa abin da zaka bani sai wannan kuɗin ka ce min wai na wata guda. Sai ka ce ka ajiye kaji a cikin gida?
To shikenan. Yi ta da rake nuna kin rena. Ki kiyaye renuwa a gujen mijinki wallahi Allah ba zai baki ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba Barau, bani kuɗin nan.
A'a, bari mana. Haram, haram. Fiske kuɗi a hannun miji? Haram. Ki kiyaye wannan rana. Wa'annan kuɗi ke gani kuɗin cizo ne. Yanzu wannan ma ce ga wannan jina ha'inta.
La.
Zan biya wasu bashin kuma. Ai, to bashi zan biya.
Yanzu kuɗin ma wasu ka ce ka ha'inta?
To zan ƙara.
To gaskiya ni babu ruwana, kawai mu ka ba mu kuɗi a cikin gida shine magana.
A.
Ya za ka ba mu wannan kuɗin wata guda?
Yanzu ke kin fito kullum a tarafka sallama?
Arabka ba ni.
A'a, barin da rage.
Da ba mu muke shan wahalar ba?
A'a. Me wannan? Bai san ka ce masa dan Allah da Annabi ka yi haƙuri ba. Ke san ana san ado bakin gatari. Barin jan rage dai. Eh, barin jan rage. Sai na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wannan kuɗin da ka shigo da shi duk na rigima ne? Ai shi kenan. Ya na iya.
Kullum ni kenan bani da kwanciyar hankali, yanzu ma ya rasa me zai bani a cikin wannan uban kuɗin sai waɗannan wai wata guda, sai ka ce ya aje wasu tsuntsaye. Ai ko tsuntsaye ne ma cinye su a kwana uku. Duk wannan uban 'ya'yan da nake da su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalamu.
Ai, na ɗauka ai ba kowa ne a cikin gidan.
Baiwar Allah sannu.
Yawwa sannu. Yawwa.
Ke kuma wace ce?
Ai ina ɗaya daga cikin wanda ƙaddarar bashin mai gidanki ya faɗa min, shine nace bari in zo in duba ko yana nan na ansa.
Ina za ki ga Barau a cikin gidan nan? Ai Barau baya nan.
Baya nan kuma ya je ina?
Ai wataƙila ma baya cikin garin nan.
To shikenan ba komai. Na ji an ce ya fitar waɗa zullo ko? To ni raga ce wacce ta zo ta kama shi. Ina nan dama da guzuri na. Kin ga wannan jakan? Kayana ne a ciki. Za su ishe ni in yi sati ɗaya a gidan nan.
Eh?
Saboda haka guri zan samu in zauna har ya dawo, ko tsakan dare zai kai ni. Ina zuwa, bari ki gani, bari in ɗan zauna a nan kafin dare in shiga ɗaki.
Baiwar Allah. A yi haka kuwa?
A'a ba damuwa ai.
Da dai kin taimaka kin tafi.
Bismillah Allah. A'a ina nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Mutum yana kwance yana bacci a garin ga ƙwanƙwasa masa gida.
Ma'u. Ma'u. Me yasa tun lokacin da dawo ina buga ƙofar gidan nan ba za ki tashi ba? Sai kin bari maƙota da sun ji ina buga gida. Da na buga sai ki zo ki san ɗaki zo ki buɗe ba tare da kowa ya sani ba.
Mutum yana cikin baccinsa ka zo ka tashe shi. Haba dan Allah. Wai mutum a ce ba zai shigo cikin gidansa ba sai tsakar dare. Sai ka ce tsohon ɓarawo.
To daga murya maƙota su na dawo. Ki daga murya, daga murya maƙota su na dawo.
Su ji mana. Dama ina gudun su ji ne. Kullum ba haka ake zo ake mana sintiri a gidan nan ba, babu safe babu rana babu dare. Dan sun ji to miye?
Yanzu da suna lafiyar su kalau yara.
Ban sani ba. Zaka zo kana tambaya ta yara, da ka damu da yaran ne? Eh? Ka tafi ka bar mu sati ɗaya sati biyu, baka tunanin yaran, sai yanzu zaka zo kana tambaya ta wani yara, to ban san me yake damun su ba.
In haifi yara da kaina in tambayi lafiyar su kice na ruwana?
Yau kwanan ka nawa rabon ka da gidan?
To duk ba ana neman za a rufa asiri ba ne? Ni ba na son irin wannan da Allah.
A rufa kai asiri a ina?
Zan wajen Allah mu abin da ya fi kamata.
Wacce ana rufa kai asiri a ina?
Yau garin nan ba lafiya. Gari ba lafiya.
Yanzu sai da daddare.
Kai, kika san da aka dawo? Duk inda kika sani an toshe da 'yan sanda, can 'yan sanda. Da ƙyar na samu na dawo gida.
To, ai ga baƙuwa nan kayi tana jiran ka tun da rana.
Baƙuwa kuma? A'a. Ai ni na zaci Fadila ce. Jira nake magana ce Fadila lafiya ba ke bacci ba?
To ba Fadila bace wannan. Ni ce nan. Baka gane ni ba ne?
Na gane ke me kake da daren nan.
Me ya kawo da daddaren nan? Ai tun rana nake gidanka. Na zo nan aka ce min baka nan, watakila ma za ka yi tafiya, shine na ce ina nan gidan zan zauna ko sati ɗaya za ka yi baka dawo ba, ina nan.
To rana. Tun rana.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ke baiwar Allah. Maimakon ki tafi ki je ki nemi ki ta neman abin da ya kamata. Ki zo ki tun rana har dare.
To me ya kamata in yi banda ya wuce in zo in anshi kuɗi na a hannunka? Ai abin da ya kamata kenan shine abin da ya kamata a tattare da ni.
Ai ba biyan buƙata ai.
Ban gane ba biyan buƙata ba.
To ba kuɗi.
Ah, wannan wasa kenan. Kana son sai na tara maka jama'a mun yi rigima kenan ko? Kana son mu yi rigima kenan da ni da kai?
Ne kin bani ma dariya. To ni yanzu wani taron jama'a ne kuma ya rage min da tsaye tsorata ni. Taro ɗaya fa nake jira ni yanzu. Yau a ce Barau ya mutu. Ki ga jama'a gabas da yamma kudu da arewa an ɗauke ni. Za a kai ni kushewa ana Allah sarki mutumin kirki ya tafi mun yi asara.
A jingime ni kiki.
Allah sarki.
Kai wani jama'a za ka yi? Ai idan kaga kayi jama'a shine za a dinga cewa a sauke Barau sai ya biya ni bashi kafin a je a sa shi a kushewa. Kai baka isa kai jama'an da za su zo suna baka can baka nan baka can duk can bashi. Kai barka can ga maka fa kuɗi na zo an sa.
Kin ga tunda kin zo zama ga taburma can ni na yi ciki.
Eh. Me kake nufi?
Ni ina da mata.
Ya!
Hato.
Kaga ka buɗe ƙofar nan fa. Kai Barau? Au haka ne ko? To, ba damuwa. Ina nan. Ina nan ina jiran ka. Za ka fito ai.
Kin ga da Allah malama ka raina min hankali. Ya za a ce min ya fita a cikin gidan nan tun asuba?
Wallahi baya nan Jummai. Ai ba zan miki ƙarya ba.
Ai ko yana nan ma ɓoye shi zaki. Kin ga wallahi ba dun wani alfarma da nake muku ba nake ganin mutuncin ku a matsayin ku na mata, billahi lazi da na shiga cikin ɗakin nan na fiddo shi, amma ba zan shiga ba. Kina ji ko mutumin nan mutumin banza ne, ɗan iska, ba abin da ya iya sai shashanci.
Dan iska kuma, baiwar Allah kake kuma cewa mahaifinmu dan.
Da Allah kin garbe ma mutane baki. Mutumin ƙwarai uban ƙwarai shi ake daddaga wuya ake goyon bayansa, ba irin baban ku ba da ba shi da mutunci, gashi ne aje ku tsala tsala a cikin gida.
Da Allah ki yi haƙuri Jummai.
Ban san abin da yake yi da ku ba.
Ki yi haƙuri. To.
Ba ki rabu da ni, rabu da ni in mata. Rabu da ni in mata. To kuma bari ku jin gaya muku. Ku gaya masa cewa na ga wannan salon nashi. Ya jira nawa salon ina nan zuwa da shi, saboda haka kun ga tafiya na ina nan dawowa.
Wallahi da ma kin tashe shi ta karɓi kuɗin ta. Ha ba. Kai, kai,
To, in na ma tashe shi, ai ba kuɗin za ta samu ba.
kai,
Wannan in ce mata baya nan ɗin, sai a zauna lafiya. Su zo su yi ta wannan hayaniyar, ni ba na son ta wallahi.
kai. Allah ya hore wa mahaifinmu ya samu mu huta da wannan masifa. Wannan ya zo gobe, wannan ya zo. Yanzu ki ga wannan matar dan Allah dan Annabi ta zo sai wani bala'i take mana a gida.
Amin da Fadila, za ki ɗora mana abinci.
Allah ya sauwaƙe. To.
To, kun ji abin da ya faru kenan. Ka gama tsalle-tsallen naka? Na ce ka gama tsalle-tsallen naka? To na buga ma 'yan sanda waya su zo su kame min kai tunda ba za ka biya ni kuɗi na ba.
Me ka ni 'yan sanda ciki?
Ha, me ba zai ka 'yan sanda ba kuwa? Me ba zai ka 'yan sanda ba?
Ki sake kiransu su koma.
Za ka biya mishi ne?
Nawa ne kuɗin?
30,000 ne. Idan za ka biya mishi ne yanzu nan sai in kira su in ce su fasa zuwa. In za ka biya mishi ne ba ni ka ga aiki da cika yanzu nan.
Ba matsala, bara baki.
To a bani.
Ba ni nan, ba ni nan. Kun nan.
Oho, ko ma wane ne a bani?
Matsiyaciya.
Eh ba ni. Allah ya maka gyaɗan dogo, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya rufa maka asiri. Da ba haka ba a gidan nan gaba ɗaya za a kwashe ku a fita da ku. Matsiyacin banza, matsiyacin wofi, kaga tafiya ta.
Tunda dai an baki ai an yi wuya. In ji ko? Ba komai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kun ji ko? Ina zuwa. Bari in gani ko waye wannan kuma.
A barin je, in bashi ne ma barin fita in je in biya maka.
A'a.
A bari in je.
A'a. Bari in je da tukuna. Ina zuwa. Ina zuwa. Waye?